أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya zamanto cewa kuɗi baya zama a hannunka, duk abin da ka taɓa sai dai ya lalace. Aka ce kana harkar kasuwanci, ka zuba miliyan 10 a harkar kasuwanci, baka san yadda ya ƙare ba. Kuma duk abubuwan da ka sa a gaba yana rikita maka, baka gane masa. Dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah zai ka warware. Ko jinno aka tura maka yake lalata maka harkoki, sai Allah ya raba ka da shi. Saboda waɗansu abubuwa inda zaka ga kana taɓawa yana lalacewa, ko kana harkoki baka san yadda kuɗin yake tafiya ba, duk wannan harkan jinnu ne. Insha Allah ka yi wannan sirrin, Allah sai ya raba ka da wannan matsalar. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun olive oil. Wannan abin da kuke ganin na shine ake ce olive oil, amma na company kala-kala ne. Wannan na Goya company ne. Akwai olive oil wanda ba irin wannan ba ne, amma idan ka ga an rubuta masa olive oil kamar yadda ake rubuta masa wannan a kasansa, idan ka duba kasa Goya din na, za ga an rubuta olive oil. Ina fata an gane. In dai an rubuta masa olive oil, wannan olive oil din shine za ka je ka samu. Idan ka samu wannan olive oil, sannan sai ka samu farin wuta. To, ka ga foton farin wuta akwai shi a bayan bidiyo namu. Idan ka samu wannan farin wuta, sai ka kara samu kanwa, wato potassium. Idan ka samu wannan guda biyun, shine zaka nike, ka nike su tare ya koma powder, ya koma powder kamar albo. Idan ka gama, in dai ka gama nike su, yauwa, sai ka zuba shi a cikin wannan olive oil. Ina fata an gane. Sai ka zuba shi a cikin wannan olive oil. Idan ka zuba shi a ciki, sai ka girgiza shi, ka ajiye. Washe gari ne zaka fara iya amfani da shi. Idan zaka kwanta da daddare, kaɗan kaɗan ake amfani da shi, sai ka ɗan diga kaɗan a hannunka, sai ka shafe jikinka da baki ɗaya. Ina fata an gane. Sai ka shafe jikinka da baki ɗaya da niyya duk wani matsalolin da kake fama da shi, Allah Ubangiji ya warware maka shi. Na wannan abubuwa na rashin kuɗi, zaman kuɗi a hannu, ko abubuwa ɗinka yana lalace, da wannan niyyan da shi ne zaka shafe jikinka da baki ɗaya. Amma kar ya yi wa jikinka fa, kaɗan kaɗan kawai zaka dinga shafewa. Idan ka gama, sai ka je ka kwanta. Washe gari sai ka yi wanka. Idan ka tashi kafin ka je sallah asuba, sai ka yi wanka. Na'am, haka zaka dinga yi kullum. Kuma in dai kana fuskanta akwai aljanin da suke cikin gidanka, ko wani iska yana damunka a cikin ɗakinka ko abin nan, sai ka dan wawwatsa wannan olive oil ɗin, sai ka dan wawwatsa shi a ƙasa. Ka dan wawwatsa shi, ina fata an gane. Insha Allah sai Allah ya raba ka da waɗannan matsalolin. Haka ake amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Annan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.